أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 16 ga watan 6, watan Jumada Sani. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka ta duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau shine inna Allah ya amurku. Allah Tabaraka wa ta'ala na umurtanku maza da mata an tu'addil amanati ila ahliha. Ku ba da amana ga macancantanta. Tunda maza da mata akwai babban amana. To dai da kuma ma duk inda amanan ta bugu ta taɓo, tunda amanan ita ce addini. Farko dai godiya ya tabbata ga Allah allazi wa'ada man hafiza al-amana, wanda Allah ya yi alƙawali wa duk wanda ya tsare amana, namiji ko mace, wa ra'aha, ya tsare wannan amanan, Allah ya masa tanadi ajaran jazila. Wa tawa'ada man ada'aha, Allah ya yi gargaɗi duk wanda ito zartar da amana, wa a'adda lahu azaban wabilan. Ahmaduhu ala jazili ni'amihi. Ina godewa Allah bisa manya manyan kyautayinsa. Ina yabo a gare shi a ala tatabu'i ihsani. Na tabbatar babu wani abin bautan gaske sai Allah, shi kaɗai ike, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawa ne na Allah. Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Ya ja hankali ya kwaɗaitar da mu ala ada'il amanati. Kaman yadda Allah ya umarce mu mu ba da wannan amanan. Wa haddara min al-khiyana. Annabi ya yi gargaɗin ha'inci, cuta, duk inda ta kai da ɓoyuwa. Muna roƙon Allah ya daɗa tsira da amincewa Annabi Muhammadu da mabiyansa da sahabbansa, Allah ka amince musu amincewa. Bayan abun da i gabata, ‘yan uwa, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, an hammala al-amanata, me yake wa alamu anna hamla al-amanati thaqil. Afu amanan nan tana da nauyi a wajen zartarwa, tana da daɗin ɗauka, amanan nan tana da haɗari. Saboda Allah ya gaya mana inna aradna al-amanata ala samawati, mun tallata amana, ma'ana tallatawa haka mun nema ainihin inji Allah ya ba da umarni, umarni ba irin na dole ba, akan ainihin umarnin amana akan samai da ƙasa, sama da ƙasa ga wani aiki, ga amana za ku iya ɗaukan min yau ƙasa ƙasa da duwatsu gaba ɗaya fa a bai da an yi hamilnaha, suka ji tsoron ɗauka, suka ce Allah an ba za mu iya ba, Allah ai mana rai. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoron cikata. Ana samun ɗan adam sai ya ɗauka, wa hamala hal insan, a bashi wani hadda kuɗi ke haɗawa. Kama ƙafa ake yi a limanci, kama ƙafa ake yi a siyasa, kama ƙafa ake a mulki. Ya ɗau amanan nan a bashi.
Kama kafa ake yi a shugabanci, ba ma maganan kashe kuɗi ba. Innahu kana zaluma, mutum mai yawan zalunci ne, kuma mutum jahili ne, bai san makoman waɗannan al'amura ba. Da za ka ga an ɗora mutum abu har murna ake masa, ashe haka aka yi, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimaka. Maimakon in aka ɗora ka muƙami, masoyanka na gaske su zo ma jeje. Ashe haka abun kuma ya auku, to Allah ya tsare, Allah ya fishe ka, Allah ya tsallakar da kai. Wani ka halaka sai ka dage, abun da wuya Allah ya baka ikon ɗauka. Mun taimake ka ɗan abun da za mu iya yi. Wahiya ibara an kulli mastuhfiza alaihi. Wannan amana ma'ana ce a ainihin na duk abun da aka baka tsaronsa. Duk abun da aka baka tsaronsa amana ne. Bayi wannan in an baka tsaronsa amana ne. Balle a ce ga wani yaro ɗan abokin babanku, tafi da shi masallaci, mun ga canzawa kake, maza kai ma tafi da shi su canza tsari. Amana ce. Aure in za a baka aure amana aka baka. An tattara jama'a ka ce to yau an damƙa amanan wance a hannunka. In ta yi kyau kai ne, in ta ɓaci kai ne. Aiki ne gabanka. Amana yadda ka san sama da amanan ‘ya'ya, ‘ya'yan nan ga su nan a gabanmu amana. Allah zai biyo amanarsa. Kamar yadda an baka kula da butoci, za a zo a ƙirga butoci na an baka 300. A yanzu sauran 20, ina sauran suka tafi? Amana. Amana, amana. Ga mata nan an baka sallarta da azuminta da tarbiyyarta da waye ɗinsa, aikinka ne. Saboda haka nan idan baka yi abin da ya kamata ba, kai ma ba za ka shiga aljanna ba. Amana. Makaranta, a gina makaranta, a ɗauki makullai a baka cewa ne an ga amana. Ina da kuɗi ban san abin da zan yi da su ba, na ga in ba wa Allah daga cikin abin da zan yi in gina masallaci. Ga makullin masallacin amana. Mutanen nan duk da suka taho suka zo masallacin nan amana ne a kanka. Kayan masallacin nan kaf amana ne a kanka. Idan buta ta ɓata, kamar yadda za ku gani nan gaba, ina amanan buta akwai ganganci a ciki. Ka yi sakaci buta ta ɓata, sai ce ka kawo ta. So Allah ai duniya ta wuce, ina buta ake magana buta lahira. Sai ka je ka kawo ta. A na uku in aka ce ka je ka kawo ta, ka ji to Allah duniya ta ƙare, ina zan je samu buta yanzu? Sai ce ku tafi da shi wajen uwar sahawi. Jahannama ta ƙarshen. Haka za ka lula yiwu. Ana shekara 70. Ka iso ka ga he ga buta ga ta nan iri iri da Nana kamar yaudara. Ka ɗauko butan nan. Ka yi wa sama kila an nunka ta, ta wuce duro. Ta wuce tanki. Ka hau, ka hau, ga samiya, ga wuta, ka taho, ka taho. Kana murna ka fara ganin waje. Za ka tsallaka wani wuri sai ta sutale. Ka saki jiki ka biyo ta, za ka samun ta ita koma inda take. Nan za ka zauna abadul abidi. Buta, Qur'ani, kafin, dukiyar marayu, kayan da za a sayo, a sayo kaya a zube gashi nan amana, ƙofa ta ɓalle amana, ainihin kujera ta ɓalle amana, ya aka yi kujera ta ɓalle ce ta ɓalle, amana ne, za ka zo ka biya. In ma yau an barka gobe wa zai barka? Za ku je wurin mai kujerar, za ku je wurin mai ƙofar, za ku je wurin wanda kayan da Amfani da shi sawa'un tsakanin mutum a bakin addini ko a gwamnatance mutum ya karɓi amana. Shi ne ake cewa amana, ta'arifin abun ibara an kulli mastuhfiza alaihi, duk wanda aka neme shi tsaro min huquqi. Kai monita, idan aka baka monita, amanan aji nan na hannunka, abin da ya fi ƙarfin ka je ka kai sama. In an gyara shi kenan, in ba a gyara ba ka fita. Amana mai amin huquqi sawa'un kanat lillahi aw li khalqihi. Amana nan dai wuri biyu, in ma tsakaninka da Allah wa in ma tsakaninka da halittun Allah. Ai tun daga nan kun ji ƙanshi ƙanshin duk muna ciki. Magana ta bayyana, la'alla masu hankali suna ina mafuta, ina mafuta. Ka riga ka karɓa ko ka sauka ko kana ciki, wannan duk abin da aka yi kwama calan nan za a tsaya a tambaye ka kai. In tafi akan misali ɗaya, a ce ka shekara 15, ka kai 40, in an ɗebe 15, 25, to za a yi maka bincike na shekara 25. Duk abin da ya shiga hannunka da abin da ya fita daga hannunka, da abin da kake gani da abin da kake ji. Shi kuma masani ne, masana ne za su maka wannan tambayar. Kuma ba dama ka ce ni gaskiya tun da yake haka ne ba zan yi ba. Ah, to kai bawa ne fa, kai ya ba za ka yi ba. Abdun kake mamlukun la taqdiru ala shay. Ko bawa ƙasar ba zai maka aiki ba, ba kasuwa ke mai da shi ba. To nan ba kasuwan da za a kai ka sai dai wuta. Ba za ka ce ba zan yi ba, ai ba zan yi ba ka haɗa hadda taurin kai. Babanku ya karɓo, ba ka yi saka ce kai ba za ka karɓa ba. An riga an karɓo mana. Annabi Adamu ya karɓo. Mun bi Annabi Muhammadu. Saboda idan da ba mu bi shi ba kafirai muka yi. Wanne ne zai fi? Ka ƙi amana ka ƙi karɓa ko ka karɓa? Labudda ka karɓa. Saboda haka nan wannan amana abin amana ce. Ainihin ya fil jami'ut takalifi. Ba mu zo ma nan ka tukuna ba ko kana lillahi aw li khalqihi. Wa qad ittafaqa aqwalul mufassirin li hadhihi al-aya. Maganganun masu tafsiri ga wannan aya ta yi ittifaqi ala anna al-murada bil amanati al-madhkura, abin da ake nufi a wannan amana a wannan aya jami'u takalifi shar'iyya, duka dokokin shari'a. Yau da za ka shiga bayi da ƙafar dama, za mu kai sabiya ce ka saba amana. Yau da za ka yi bacci a ɗaya hagun ba da ɗaya hannun ba wanda aka ce ka kwanta da shi ba, ka ci amana. Da za ka shigo masallacin nan da ƙafar da kake so, dukkan masallatan duniya da ƙafar da ake so a shiga da ita, da za ka shiga da ɗayar ka ci amana. Jama'a, kuna ji, kuna gani, aiki ya tafi. Jami'u takalifi ash-shar'iyya faman qama biha utiba, duk wanda ya tsaya da amanan nan za ku ba shi lada, babban lada. Wa man tarakaha uqiba, lura da abin da zai kasance ya kasance ma. Wa qad zakara jalla wa ala fi hadhihi al-aya al-karima, Allah mai girma da ɗaukaka ya ambato mana a wannan ayan mai albarka annahu aradaha wa ma yattabi'uha wa ma yatba'uha, ya gindaya amanan nan da abin da zai biyo bayan amanan nan min thawabin wa iqabi akan as-samawati wal ardi wal jibal wa annahunna abaina an yahmilnaha. To kaje sam ba za mu iya ba ya Allah, ba za mu iya ba. Wa ashfaqana minha, suna jin tsoron abin da zai biyo baya. Amanan nan ba za mu iya sauke ta ba.
Ay khifna min awaqibi hamliha. Mun ji tsoron akiban ɗaukan amanan nan. Lima yansha'u an tasahuli biha, saboda abun da zai biyo bayan sakaci da ita, min azabillah wa sukhutihi. Yau za ku ga mutum bai ki a sauke wani a ba. Wani ana ganin baya bayansa a cire shi a bani ne zan iya. Ni na fi cancanta iko jahul zalu wa sakhatihi da fushin Allah wa itharan lil afiya fifi ta kuɓuta wa bu'udan an tabi'ati. Sai mutumin dan adam wa hamalaha al insan dan adam ya karɓa bima fiha min mas'uliyatin azima, duk da abin da ke ciki na aikace aikace amanoni masu yawa a ciki, wa khuturatin baliga. Yau za ka iske ka dawo ko da kusa kusa ma ka duba yau wanda za a ɗaura musu aure murna daɗi suke ji, sun samu duniya, dangin su daɗi ake ji, har za ka ga a ɗakin Allah ana kakkaɓa dariya. Bayan wannan yaro da wannan yarinya a yi musu jeje, a tausaya musu, yanzu fa kun zama manya. Amanan nan kila hanyar ku ce ta zuwa aljanna ko hanyar ku ce ta tafiya wuta. Bar sauraron jin daɗin da ke ciki da walwalar da ke ciki, sakamakon yana da haɗari. Kuma ba za ka ce ba za ka yi auren nan ba, don in ba ka yi ba za ka shiga kila wani kwanan asharu daga gare shi. Fanqasama nasu ba'da hadha at-tahammul ila thalathati aqsam. Mutane suka kasu uku bayan wannan ɗaukar. Kashi iltazama biha zahiran, kashi mutane sun riƙe ta a bayyane, wa dayya'aha batina. Ina jin wa'annan su suka yawa masu karɓan amana nan a bayyane, a ɓoye su ci gaba da yin abin da yi musu daidai, su suka fi yawa. Wa humul munafiqun, su ne munafukai, suna bayyana saɓanin abin da ke cikin zukatansu. Wal munafiqat alladhina yuzhiruna al-imana, masu bayyana imani wa mutane, khawfan min ahlihi, tsoron mu'minan, wa yubtinuna al-kufra mutaba'atan li ahlihi, suna kunshe da kafirci saboda biyayya ga kafiran. Wannan su ne kashi da farko. Wa qismun dayya hadhihi al-amana, akwai kaso sun watsar da ma wannan amana gaba ɗaya, zahiran wa batina. Wannan humul mushriku, arna zalla, mushrikai da mulhidai, wal mushrikat alladhina zahiruhum wa batinuhum ala shirki billahi wa mukhalafati rusulihi, da sabawa manzonin Allah. Wa qismun, ɗaya kason na uku, hafazu hadhihi al-amana zahiran wa batina, sun tsare wannan amana a bayyane da ɓoye. Amma ha'ula'i qilla, wa humul mu'minuna wal mu'minat alladhina ittasafu bil imani zahiran wa batinan. Da ka kashe uku sun faru. Fal qismani al-awwalani mu'addaban, wannan kashi da biyun can guda biyu, munafukai da mushrikai, mu'azzabani, wa'inda za a ɗanɗana musu azaba ne. Wal qismu thalithu marhu, kashi na uku nan wa'inda ake shigar da su aljanna ne. Su waye kenan? Al-mu'minuna wal mu'minat. Kada ka ɗauka kai ne mumini, kada ki ɗauka ke ce mu'mina, kin siffatu da imani. Ɗauki suratul mu'minina ana komawa a gida ka ga ina kake a ciki.
Ko ka ɗauki waccan aya ta suratul Baqara, laysal birru an tuwallu wujuhakum zuwa kaza kaza, kaga a wanne kwana kake, ina ka shiga, ina baka shiga ba. Ko ka ɗauko farkon suratul Baqara aya 4 ɗin nan, ka tsaya ka yi musu karatu, ka duba abin da malamai suka faɗi a kai, sai ka san a ina kake. Don kada ka ruɗu da an ce muminai ka ce alhamdulillah, Allah ya tsiratar da mu. Siffa ce sai ka siffatu da ita. Allah ya ce li yu'adhibal munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikat. Kaga kashi biyu na biyu na farko kenan. Wa yatubu Allahu 'ala al mu'minina wal mu'minat. Kaga shine na uku. Wanda ya tsira na uku. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Innal amanata tashmalu kullama awjaba Allahu ala ibadihi, kamar yadda tafsirin ya nuna mana. Amana ta tattaro gaba ɗayan abubuwan da Allah ta'ala ya wajabta su wa bayansa. Fassalatu amana. Kai alƙawarin za ka yi sallah. Tunda menene za ka bi duk abun da Allah ya ce, za ka bar duk abun da Allah ya hana. Sannan ka yi sallan ka sallatar. Da za ka yi sallah ka sallatar. Ka yi sallah ka sallatar da iyalanka. Wa mur ahlaka bis salat. Ka yi sallah ka sallatar da ‘ya'yanka. In ba haka ba kai kaɗai tsurar ka je ka yi sallah, ka ci amanar ‘ya'yanka, ka ci amanar iyalanka. Malamin makaranta za ka yi sallah za ka sallatar. Abun ka yi sallah ka gama, kai ba tsuran malami mai koyar da darussa ne ba, malami ne mai koyar da tarbiyya. Dole ɗalibanka ka tabbatar da kowa ya yi sallah, wanda baka gani ba wannan Allah ya ce. Duk ɗalibi ya san kana cewa ya sallah, wanda bai yi sallah ba ya sota ne, wacce ta fita ta sota ne, Allah ga ta nan, kes ya fita hannuna, ina hannunka, sai ka yi mata yadda ya dace, ya da ita ko da shi. Wazzakatu amana, ita ma dai aiki ne, tunda sai ka yi ta yadda Allah ya ce. Kada ka waye gari kana biyan albashin ma'aikatanka da zakkarka. Suna maka aiki ne saboda zakkar da ake bayarwa a ƙarshen shekara, kaga biyan albashi kake da ita. To ya kamata ko wanda zaka bashi zakka ya zama zakkar ka bashi, hakkin Allah ne, baka da alaƙa da shi wanda zaka bashi, ba leburanci ke ma ba, kawai ka ɗauki zakkar ka raba leburorinka, albashi ka biya su da ita. Saboda mutum zai je ya dawo, wannan zakkar da ake dunkulewa a shekara ita ta zaunar da shi ba ya daina aiki. Da kaga albashi kake biya da zakkar ka. Yadda kake da wayo, Allah ma na da wayo. Saboda haka nan az-zakatu al-wafa'u biha, bayanin tana da tsawo. Wa tarkul muharramati amana, barin haram amana. Wal wada'i wal awari allati indaka lin-nasi amana. Ainihin wa tarkul babari ajiye ajiye. Yanzu a ce wani yaro zai ce na ga 1000 ta ka ajiye, a ƙarshe ka ce na ranta. Ga kuɗin masallaci an tara, mutum ce na ranta, ɗan kwamiti. Ga kuɗin makaranta ana tarawa, ce na ranta, ka koranto maranto mato, ka ci amana. Aro wannan da kuka ji su digan nan, su ceburin nan, ka ara ka ce na manta ya ɓata, ka so kawai ka biya. Amana ce, diga amana ce, manjagara amana ce, da sauran amanoni masu girma dai na ajiyar. Alati inda linnasi amana. Wasirru kai sirri alladhi bainaka wa baina akhika aw ukhtika amana. Yau za ka yi zace matarka ta ya a sirrinka, ka tara su ka yi musu magana kaza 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 kaza, sai su samu makwabta, sai ka ji maganan auren wani. Ashe yanzu tsarin da ka ɗauka a gidanka kenan.
Ya a kawai tsaya a gida. Ita ta faɗi ko su suka faɗi. Ba yadda za su ka tara ka ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, kada ku dinga kaza, kada ku dinga kaza. Ko yaro ka ce masa kada ka dinga abotaka da wani, in ya tashi shi zai sama babana ya ce kan dinga abotaka da kai. Zo mu je gidan mu, ce a'a, babana ya ce kan dinga shiga gidan ku. Kaga ya haɗa ka da jama'a, ya ci amananka. An samu yarinyar da take cewa wa ba mamanta, ki gaya wa babanmu mu mai da gidanmu gidan Abu Huraira. Zai yi wuturi a farko, ya yi nafilfilinsa, tsakar dare matar za ta karɓa, a ƙarshen dare za ta karɓa, shi ita ‘yarta tashi. Sai ta take cewa ‘yarta da mamanta, maman ce take faɗi mu mai da gidanmu gidan Abu Huraira. To ba gidan Abu Huraira ba, mu mai da gidanmu mana gidan Abubakar. Asiri. Mu mai da gidanmu irin gidan Abubakar. Annabi ce ka fitar da waɗannan, akwai wani sirri da za mu yi. Abubakar ya ce a kanka damu, ba mai faɗi. Ba mai faɗi. Shi ke. Aka tattauna komai yadda za a fita. Aka yi hatta guzurin da za a je tare suka yi. Amma wacce ta yaga gyalanta ta ɗaura kayan annabi da kayan babanta. Da Abu Jahal zai zo ya ce ina babanki, ta ce wasu. Yanzu zai maganar da ake ba zan yi kuma gaskiya ta yi. Ya wanke ta da irin mari, irin marin arna, sai da ɗan kunnen ta ya tsinke. Ta haɗe da bango, ta faɗi ta tashi. Ina baban ki? Take ban sani. Dan ba za mu mai da gidanmu gidan Abubakar ba. Kai gidan Abubakar da wuya. Ya yi nisa. Haka kawai ma za a je mutum saboda neman labari, yau na son da ke kun san gidanmu kaza kaza kaza, sai bi isa. Matarka ta je ta tona tsakaninka da yadda kuke zaune, ta je ta ce kai kaza ne, kai kaza ne a makwata. Cin amana, iyakacin amana kenan ta sirri. To matarka ba ta tsare amana ba, wa zai tsare ma amana? Aboki? A'a, ya za a yi? Sai dai ni yanzu a wannan abun ban san yadda za a yi ba, lamarin ya yi yawa, lamarin ya yi girma. Amma kwanda in zo in faɗe shi, ko Allah zai sa jama'a su kamu da yawa, sai mutum ya samu ya shiga cikin ko rububi, ya shiga ciki shi ma ya dinga tsare amana. Ko ta rububi. Wasirru alladhi bainaka wa baina akhika amana. Idan ka je ka faɗi, ka ci amana. Eh. Ko gwamnati ko idan.
Yaron da ba zai cinyewa ba, wata ruwa ta kama, ya sa lokaci ya maida, shi ma nan ya yi
Ya maida, amma yana iya ba a same su ba. Tunda haɗari ne. Khatarun azim. Tunda menene da za su baka kuɗin nan ka ce to in buƙata ta ta tashi zan yi, duk yayin da kuka nemi kuɗin ku zan ba ku. Ina ga maganin sai an sake kallon ka. Mun tara taro sisi ko mun yi noma taro sisi, mun haɗa mun samu miliyan 10 da kyar da jikin goshi, ka ce amma zan ranta, in buƙata ta taso zan biya ku. Muka san ko kuɗin naka sun ruɓe. Ai ba mu san ko sun ruɓe ba, kuma suna ruɓewa. A wannan zamanin kuɗi mutum nawa suka ruɓe? Ba su ba dalilin su. Ai muka san za ka rance kuɗin mu ba mu baka na masallaci dai ba mu baka. Amma ni da kai ina iya ɗauka na baka. Saboda duk abin da zai same ka ya same mutane. In suka ƙare mu zo mu yadda za mu yi. In ma ta ɓaci na iya bar maka, na iya bar maka. Amma wancan ba yadda za a yi bar maka ba, za mu yi wahalan tara kuɗi mu zo mu yi wahalan mu biya bashi kama. Malam, abun babba ne, rantan kuɗi na jama'a ina da haɗari.
Na mutane ma na da haɗari, balle na al'umma irin wannan. Allah ne zai yi shari'a da kai. Ba mutane ne za su yi shari'a da kai ba, amana an baka. Muka dafa babu shi, to Allah ga wannan sana. Kai ka san yadda za ka yi shi, babu yadda za a yi mu yafe ma. Me yafe maka ya kawo kuɗin. Shi kenan. Kuma shi ifi yawa a cinyen. Ko kai yanzu an ce ka ba da misalin waɗanda suka aka ba su kuɗi, kuɗin aka ranta ba za su kai ba. Illa kada wani ya kawo, magana ce dai mu ɗora gaba. Saboda haka nan haka, wannan amana ne. Na'ibu sultan, mataimakin sarki ko mai aikace-aikacen gidan sarki ko kuma minista ne ko kwamishinan kaza menene kaza, ya tahammalu amana. Kaga an tashi daga ƙanana ƙanana an koma amanar ƙasa, amanar jiha. Nauyi yake ɗauke da shi. Wal qadi, qadi suke ce masa. Wa man fi hukmihi yatahammalu amana. Yana ɗauke da amana, zai yi hukunci da adalci. La yakhafu fillahi lawmata la'im. Idan ƴaƴansa ne suka yi abin da ba haka ba, su suka fi sauƙi a fara da su. Amana ne. Ba maganan wane ne dalilin ɗauka na aiki, ba maganan wane makarantar mu ɗaya, ba maganan wane ƙungiyar mu ɗaya, ba maganan wane ƙabilan mu ɗaya. Nan gaskiya ke aiki ba ƙabila ba. Wal mudarrisu yatahammalu amana. Mai koyarwa na larabci ko na boko, har aka ɗauki ‘ya'ya aka baka amana, koya masu turanci ko koya masu alƙur'ani, amana aka baka. Saboda haka nan ba sai an sa maka kyamara a aji ba. Ai yanzu mun fi ƙarfin kyamara ba, me ya shiga da aji baran shiga ba. Ko je koyi muraja'a, ka ci amana. Wannan mutane kila shugaban makaranta bai iya hukunta ka, director ko principal, wannan za ka je gaban Allah ka yi bayani. Da ya sa baka shiga aji ba, wannan uzurin da ka bayar ya yi ya karɓo, in Allah ya karɓa shi kenan. In Allah bai karɓa ba kuma shi kenan, iyaka idan ka san bai shiga ba ka tsayar da shi. Amma in yake tsayarwa, wannan sai kuma wurin Allah. Al-mudarrisu wattajiru attajiri fi matjarihi, a wurin fataucinsa, fi matjarihi ya tahammalu amana. Wa subhanallah, yau ga yadda haɗin kasuwa ake. Na tuno ran nan da muka je gona, akwai wani ɗinki da aka yi a gida. Wata riga ce ko akwai wani kullum shekara sai ɗinko min rigunan fulani nan da nake sawa. To nai haka mala sai ta ɓare taya. Sai na zo na nuna muku ce kun ga ɗinkin Bahaushe, kaga ɗinkin musulmi. Ina da wando na gwanjo a ciki da ce kaga yanzu wannan ɗinki sai dai wandon ya mutu da shi. Sai dai wandon ya mutu da shi. To ka duba gani a ce arne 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 ya fi musulmi amana. Tela. Haka yake a wajen sana'o'inmu kusan kaf. Birkila ko kafinta ko mai walda ko menene sana'a hannun nan, yau in ka ga in suka waldo abun su garin annan, sai dai ƙarfen ya ruɓe ta gefe. Tsaba ta cinye, amma nan wurin ba zai farke ba. Amma mu ana walda ta tashi. A yi ɗinki ya fayi, kana sake da shi, za ka ji mutum ya ce ka gida zan tafi. Menene ya faru? Ce a'a gida zan matsala ta samu ne a kaya na, gida zan. Kai musulmi ne, wanda ya ɗinkin musulmi ne, sai ka ci amana. Ka ci amana, amana.
Saboda haka nan ainihin abin to ka haka mai ko haka nan attajiri wajen irin wannan zai ce to ka gashi ɗinkin gida ne dole kai bayani. Farkewa yake in ka je sai ka mai da shi an sake takewa. Ya tahammalu amana. Kai har a kuɗi ana cewa wai yaushe ne jiya ne ko shekarun jiya ake bani labari akwai wani kirgin refinery, kirgin fetur, shi dama dama bai cika. Kawai ka karɓa haka ka wuce. Za ka ba ka bana ba ka bana ba ka da kuɗi fa kirgin mutane kaza haka ake ƙirga shi. Ba ka da bakin magana. Jiya ne ake faɗa mishi. Banda a ɓangaren cin amana, mutum ya turo za a sai masa kaya. Ka fito da kayan ka ce to nawa nawa za a ƙara maka. Kamfani ya ce ka sayo wannan abu. Ya ce to yanzu ni ina sayar da shi 1,000, shi ne farashinsa, amma nawa za a ƙara ma? Ce to ƙara min 500 biyar. Sai ka sai a ƙara masa 500 biyar a rubuta ya karɓi wa'incan wa'i ka ɗauko kuɗin ya baka ya karɓi wa'innan kai kuma ka je alabashi shi kenan sauran 500 da kai harkanka. A yi masa magana ce business, a yi kasuwanci muka yi. Halal ne a gare shi malak. Ha in muka je lahira ba za mu gano ba. Wajen zunubi. Cin amana, cin amana, ƙani ne zai ci amana yayan shi. Na san za ku ce yau ƙani ɗa yana cin amanan baban shi. In an ja ke to ka san fa halin baban naku yaya ce a sami kaza kaza kawai. Kai kana ga ka tura naka su kake tarawa kuɗin nan. Inda don abin da zaka ce daga nan haka mutu kana da shi. Kuma ma ko da zaka je ba za ka yi wannan azabar da kake ci a wannan kuɗin ba. Amma kana yi don ka sama musu rufin asiri su rayu da kaza, su kuma suna neman tonon asirinka. Shi kawai ya za a yi shi ne babba ya ci wahala shekara kaza sannan a raba gado da ɗan jinjiri, shi wace wahala yi, kai kuma wace wahala ka kanka. Ya tahammalu abin amana matjar ya tahammalu amanatun nushi, yin gaskiya, yin ainihin duk abun da zai kawo al'amura su yi albarka to zai shi ne nushi fil mu'amalati. In za ka sayar masa, ka sayar masa yadda zai samu, kai ma ka samu. In za ka saya a gare shi, ka saya yadda shi ma zai samu abun da zai samu, abun da zai samu. Yanzu ba za ka ga misalin a fili abin da ke aukuwa yanzu wanda ba wani ɓoye-ɓoye. An kama babanku misali a wannan kame-kamen nan. Ga gidansa na miliyan 30 sai ce miliyan 5. In ku ba haka ba ku kai kasuwa. Tunda ba yadda za ku yi sai dai wannan gidan za a sayar. Sai ce baka to yanzu gaskiya ni dai ba ni da kuɗi, ni dai ban da buƙata. To amma da za a sayar min shi miliyan 5 to zan san duk inda zan shiga kawo. Kuma dan uwanka ne, ina amana. Wa adamul gishi da rashin rufa-rufa. Wal khida'i da yaudara. Baharu ne wannan la sahila lahu. Ku na cikin masallacin nan na san kun fi ni sanin wannan yaudara tunda kuna shiga inda ba na shiga. Wa tajannubil makasibil muharrama. Wannan ɗan kasuwa kenan. Nan ne ci yanzu ba gani ba a ce baka sai ƴaƴa su sato shinkafa ga wata can tana auna. Kaman wannan na wannan shekaran jiya ya gudu. Kai tashi da kai yau ta faɗa ya faɗa ma ni kai tsaye. Kun gan shi? Da zai ɗebo shinkafa ya kai wa mai sayar da abinci sai za ta yi. Ga ta shinkafa a bani kuɗin sai to kawo. Abun da na abun ka ka huta ka kai ma gobe ka gudu. Ka ce abun wannan mudun shinkafa yanzu nawa ne? 1,000? Eh? To ku batta taku mai araha ce 1,000. Da za a ba shi 200 karɓa zai. Zai karɓa. Sannan kuma a je ina kake kai shinkafa kana sayarwa ran da aka kama shi ce wannan nake kawo. A ce mata to yanzu ke ya aka kika haka kika ya ce a'a to ni dai ya kawo ni dai kawo na sai ana ba shi kuɗin sa.
Magana fa ta ƙare. Ba a iya ɗaukan mataki a kanta. Yau duk masu sace-sace na masu satan takalmi wanda za su zo masallaci, su je wancan masallaci group suke da shi, su ɗebo su tara su tara, za ka wani tsoho ya saya. Ran da aka tafi wani yi wahala sai ga ya nuna shi. Amma ba za ka ɗauki masallaci mataki a kansa ba. Cin amana daga hukumomi. Ana kallo za a ce mata a duk komai ka kai a angon ma akwai wani ka kai masa zai saya. Akwai wani ma a cikin kinkino, akwai wani ma a cikin abu da duk sun san inda za su je su ɗauka su kai. Kai akwai wani a kawo shi ne mai canji da wa'annan takalma, ya tara ya tara ya ɗaure shi kenan sai kai Yola gwanjo. Yaushe za ka je neman takalmin ka Yola? Ka je Yola kana neman shi, ga san gwanjo ne aka samu an zubar da su, wasu attajirai da suka zubar. Kaza kaza duk mai kaza yana buga ƙararrawa ya kawo gwanjo. Kuma kowa ya san wannan takalmin da sata ne. Tun da yi ne irin yin Hausa. Ga shi nan ga inda ake da kallon yin Hausa ya fita. Amma gwanjo ne shi ma Belgium. Malam, ya za mu zauna lafiya? In fitintinin wannan ya biyo bayan mu, to kaga duk abin da ya same mu ba za mu ce komai ba. Abin da muka aikata ya ninka ka. Dan da wannan ana iya halakar da ƙasar. Mutum ya zo masallaci da takalminsa ya duba babu. Har wani yaudara da suke yanzu nan na masallacin nan inda suke sata nan ina gangare inda nake ɗin nan na ake jefa da takalmi. Sai su ɗauki ɗaya takalmin su wurga nan. Gaban kamar ya yi haka, ya yi haka, ina takalmi na, na zo da takalmi babu sai guda ɗaya, to me zan yi da shi? Yana tafiya gida ya ɗauki ɗan su haɗa da yansu. Sau daga nan ka tashi neman takalmin ka, wannan dai ɗan ƙarami ne, ka dinga duba haccen golongo. Haka za ka sababbin takalmi kafa ɗaiɗai da irin suka je suka ɗauko wancan. Tunda yanzu ba dama su fita da shi. Yi isa ainihin in ba karatu ake ba ga kai kuna ma zaune kuna kaza su iya su kwashi takalmin su. Da ɗan buhu su ɗiba su zuba. Hanya satan da yawa wannan ɗan kaɗan ne, sai dai mu ninka tunanin mu ma a kai. Yadda shaiɗan ke shirya musu, mu ma mala'ika na shirya mana yadda za mu kama su. A je a ci gaba da bugawa. Shaiɗan ya nuna musu ga yadda za a yi, mu ma in muka gyara akwai mala'ika tare da mu da zai dinga daɗa mana fasaha, ya ƙarfafa mana gwiwa, dubi kaza, ya sa mana abin nan ɗin dubi kaza. Amma sai mun ci gaba da bin Allah. Idan muka zama rabi da rabi kamar su, to shi kenan asara kan asara, banza ce ta koyo. Saboda haka nan fa me yake da suna kai mu tajiri muke magana ku wal muwazzif sai ma'aikaci ya tahammalu amana. Yanzu misali a ce maka ku ɗauko naku wanda zai shafa. Yanzu a ce maka kana da makaranta, sai ka ce wannan ya karɓi kuɗin makaranta. Ga ɗalibai a ciki. Idan ya yi haka ka toshe, ya yi haka ka toshe, sai fasa makaranta. Sai ya samu dattijo, kila kamar wannan kana za ka ce na zo in biya kuɗin makaranta, ka da kai baka da hankali yanzu aka zo ka ne. A'a, yanzu yaro ni ne ba ni da hankali. Za a iya samun kamar misalin kamar Alhaji Aminu, ba suna ce sarkin yaji ba. An ce Alhaji Aminu haka, kamar Alhaji Aminu nan ya zo, kace ba to yanzu duk wani fo masa ya karɓi kuɗin makaranta, yana zuwa sai ya ce masa to yanzu baka ga aikin da nake, baka da hankali ne kai. Sai na ba ni ne ba ni ba hankalin kuma yau. In kawo ɗana a gaban ɗana a ce min ba ni da hankali. Kuma an ce makarantar addini ce. Wanda bai san dawar garin ba sai ki koma ya ce bari cire ‘ya'yana. To shi wannan shi ya faɗi maganar ne makarantar bai san yadda yake. Sai dai ka ga iyaye na ɗaɗewa. Na ɗaɗewa. Gaskiya ko ni na je a gaban ɗana kace ni ban da hankali yanzu yanzu. Ba zan kace ni wa alaikum assalam. Don Allah Alhaji kaɗan jira mu kaɗan. Mutane sun yi yawa. Ai ga ƙasar ne wurin zauna.
To zan koma in zauna, in ka samu aiki ya sauƙi ka kira ni. Amma ya fi ka ce ni ban da hankali. To haka wa'annan su ne muraji'ai. In aka je aka dawo wurin su za a je, to kai ga amanan tattara mana kuɗin makaranta, kai kuma ga kuɗin baji ka dinga sayarwa, kai kuma in iyaye suka zo ka yi magana da su, ka yi menene da su. In ya tashi sai fata-fata da uban ko yi fata-fata da uwar. Shi baya da asara ta fashe makarantar saboda ka sa ka'idoji, duk inda aka sa an zai kulle sai ta da gate. Duk inda aka je sai ta da gate. Ko ya fita gaba ɗayan ka zo ka buga wani lissafi ka je ke kuɗin ka za ka kawo ina na kaza. Ya ce to ba komai zai biya. Allah ya kai mu. Ai ko makarantar dawa sai ko mu ga ta ka'ida. Za mu fasa makarantar. Da ka iyaye sai ku dinga lura da irin waɗannan. Makaranta duk inda aka yi ta, ta ku ce ta mu ce. Idan kuka ga wani abu da bai muku daɗi ba, ku tsaya ku faɗi, don kun faɗi sau ɗaya ka san halin ɗan adam. Shaiɗan kan zo, kai baka san wahalar da mutum ya sha ba, ya yi ƙis. Sai ka ga ka yi magana, ka ce masa to, to, amma baka iya aikata komai ba, saboda kai karan kanka a cike kake. Ba wai ka bari ne ba za ka biyo. Jama'a Hausawa muna cikin matsala. Saboda haka nan duk yadda aka tsara za ka iske a cikin mu ga masu rusawa. In an samu mutum ɗaya na aiki, to sai ka samu a 100 mutum ɗaya ke aiki, 99 nan ma laba na tsari. Shi isa kake ganin idan mutum ya mutu an rasa magajinsa, duk ba dan Allah suka zaune tare da shi ba. Ba dan Allah suke da ba maganan amana sun biyo da su ce in ka hana ba inda za su je su rusa ba. Shi ne muraja. Akwai a gwamnati wanda ake ɗorawa in an ce kaza duk inda ka je ka dawo wurinsa za ka dawo. Wani ba ma zai maka ba sai ka biya shi. Kaza za ka bani. In ɗaukan ma'aikata za ka yi dama an gama hargido, to yanzu menene za a yi? Ina ne sai yanzu kujeru sun koma kasuwa. In kaza kake so kaza, in kaza za ka ji har ana faɗin farashi, sai dai ni ba zan iya faɗi ba saboda ban san wurin ba. Labari aka bani, labari bai tabbatar da labari. In kaza kake nema kaza ne, in kaza kake nema kaza ne, in kaza kake, an gama interview, an gama dukkan komai, kowa an zubar da shi. Amma zan sai za ka ina amana. Kaga muwazzifu wanda aka ɗora masa amanan nan wurin maciyin amana ne. Saboda kana kuma ba garin da za mu fita. Nan cikin su Allah ya kaddara mana za mu ci gaba da rayuwa. Kada ka ce za ka yi ciwo na jora ma ga wani. Ni ma bari Allah ya kai mu wurin. Ni ma sai na rama ta karama. Ta karama ka yi haƙuri da talaucin da Allah ya ɗora ka ciki. Karatu dai ka yi kuma Allah san kana da gaskiya. Ka ci gaba da yi masu rusawa in Allah ya basa suka rusa shi kenan. In kuma Allah ya hana su zaka ga Allah ya rusa su kafin su rusa ka. Idan kuma ka zame ka bar hanya shi kenan Allah zai rusa ka. In ka bi ka je ka dawo da matsalar ka ciki. Da Allah bai ma maganin su ba. Wajen? Eh, muwazzif wai.
Yanzu mutum ne yake aiki a Abuja ko Kano. Yana da direba wanda yake ɗaukar sa duk sati kuma suna ranar Juma'a. To shi wannan direban ya san ranar Juma'a ke tafi da gidansa. Sai ranar Alhamis ya je tasha ya yi magana da wannan motar a ba su fasinja wanda ya kai Abuja ko Kano. Ya tafi da fasinja kuma kai kana masa kuɗinsa a ka'ida. Shi wannan kuɗin da ya ɗauki wannan mutanen ya su.
Haramun ne. Ya ci amana. An ya ci amana. Ai idan kuka zauna kuna lissafi ‘yan kasuwa yadda ka san maganan ko ake a wurin ko lokaci ‘yan kasuwa gani suke wurin su kawai ake yaudara. Ba wurin su ne kadai ba. Haramun ne. Shi ake magana akan wannan. Ba ka gani ana zuwa buyu'a tambayan su guda ɗaya ce. Idan na sayo kaya 10,000 na sa 5,000 riba ya halatta ko riba na ce? Ita kenan tambayar. Ba su san komai a kasuwa na riba ba sai dai ka sayo abu 10,000 ka sayar da shi 20,000 to ka ce. Shi kaɗai suka sani. Kuma duk tambayar su ba ta wuce wannan ba a kawo irin wa'annan misalan.
Ko yanzu da za ka bari wani ya kwanaki, to in na sayo kaza na sayar da shi kaza na ci riba. Mai wayo. Can inda kake damfara Allah na kallon ka. Haka yake, haramun ne. Muwazzifu za ka ji irin waɗannan musamman alazai masu motoci suna baka labari nan da nan ya sauke kayan ya zube ya ɗauki wani kayayyaki. Sannan zai ɗauki wannan kayan ya lalace, a yi menene ɗinsa, a yi menene ɗinsa. In ka tada lalata ya tafi gidan karuwansa ya kwanta sai ajiye mota na sai ka yi sati a kan kai ma ka yi asara. Ya jirge tana taya ta lalace menene a rana. Shi wannan cin amana ne. An san za ka ɗauki mota ka je ka kwanta a gidan kilakinka za a baka mota. Wal muwazzifu yatahammalu amana. Wal rajulu fi baitihi yatahammalu amana. Mutum a gidansa ma na ɗauke da amana, ‘ya'yansa amana, ainihin matan shi. To wa'annan wuraren amanoni da aka ƙirgo, kila ina jin kuna ƙirgawa, wa kullun sayus'alu an amanati. Direban nan za a tsaye da shi idan mai mota bai sani ba Allah sa ya sani. Idan aka zo yi masa hisabi za a kira shi, ya aka yi kaza, ya yunabbi'ukum bi a'malikum, da Allah ce. Ba ma sai ya tambaye ku abin da kuke aikata, zai ga muku abin da in kai musu din sai a ce maka to bari a kama shaidu, tunda akwai waɗanda za a yi musu hisabi kawai an san su mai yau da rani, sai a ce kawai ga kaza kuka yi, ga kaza, ga da ku halar da mu, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Idan mutum ya ce ni bai yi ba, ba irin adalci ba, wannan abin da aka rubuta min ba a yi min adalci ba, na yi kaza, na yi kaza, ai kaza, ai kaza. Wa'annan masu gaddama fa har a lahira za ka sami sa gaban Allah. Ni ba a yi min adalci ba, zai ce to yanzu ya kake so? Ni ban yi ba. Sai ce to yanzu kana so a kawo shaidu? Yace eh, a kawo shaidu. Amma fa kada wanda zai min shaida sai nawa. Yace ba komai, na ka zai ma shaida. Baki a doɗe shi. Lokaci guda bakinka zai zama kamar yatsunka, kamar gwiwarka. Kayi kayi magana baya magana. Sannan ce to hannu kai ka tuƙa mota, ce hannu kai me ya shaida da zaka ce ni na tuƙa mota wuri kaza, ni na sauke lodi. In kafa ina ka je, sai ce na je wuri kaza. Tayar Allah zai bata iko ta yi magana, ke taya baki kai wani kaza ba, ce na je na yi kaza, na yi kaza. Wannan ya aka yi a ƙarshe dai sannan da mutum bakinsa. Ake to yaya hannunka ya maka shaida, farjinka ya maka shaida, ƙafarka ta ya maka shaida, menene ya maka shaida, me za ka ce? Shi to ina zuwa Allah ko dubi wa'annan gaba ce lima shahidtum alaina. Duk faɗan da nake ba akan ko ne ba kan mu je wurin azaba, ya ba ku mana irin wannan mummunan shaida. Maimakon ku saya. Su ko ba za su ba sai su ce an taqana Allahu alladhi an taqa kullu. Kafan nan taka da ta taka ita za ta yi shaida. Hannun nan shi zai yi shaida. Wane ne yadda ka gai ganin a jura akwa nan? Me isa kake mataka, me isa kika je anguwa kai ka shiga wuri kaza, wane ya ce ya ganki a gida kaza, a gida kaza, ni ma dai na ganki tukuna. Yace a'a na ga ɗan ƙarami ne. Naga in sake roƙonka, in sake fita, abin zai yawa sai na haɗa su gaba ɗaya na bibiya. Shi isa na haɗa duka na jeje saboda in tambaye ka, kan ƙara tambaya kana ga abin zai yawa. To amma da ke ce min za ki je waɗannan gidajen da ban baki ba. Kin ci amana mijinki. Kuma Allah zai saka masa gobe kiyama. Me isa kika dinga bakoyewa? Saboda kawar rajulu fi baiti yatahammalu amana. Wa kullun sayus'alu an amanati. Fa yusabu in hafizaha wa yu'adhabu in dayya'aha. Inna Allah amara bi ada'il amanati. Allah ya yi umarni bayar da wannan amana. Faqala subhanahu fa in amina ba'dukum ba'dan, in sashen ku ya amintar da sashi, falyu'addi alladhi tumina amanatahu. Duk wanda aka bashi a isauke amanar da aka bashi. Kuma wal yattaqillah, Ajiya aka baka, magana aka baka, aiki aka baka, menene aka baka. Malam, ba mai wanda ya baka aiki ne zai maka hisabi ba, ubangijin ku ne zai maka hisabi. Wanda hatta shi yana sane da ka'idatul ayu wa ma tukhfi sudur, duk ina sane. Wata ayan ta ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Kaga yanzu Allah me na ce a littafi da ce an ce kowa da kowa ya sauke amana. Wancan an ce an ba ku amana ku bayar. Ya za ka to gashi kai mai kai nan na ci amana. Me ya dace da kai wadda ainihin sakamakon wanda ya ci amana Allah. Shikenan. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam addil amanata ila man itamanaka. Ka ba da amana wa wanda ya baka amana. Ya ɗauki shago ya baka. Ko aka ɗauki masallaci aka baka, za ka tarbiyyantar da mutanen wurin. Ko aka ɗauki makaranta aka baka, za ka koya wa jama'a abin da ya cancanta. Taro sisi da za ka karɓa shi za ka lallasa wata rana in za a sayar da gidan maƙota ka biya. Wurin ƙara faɗi. Wala takhun man khanaka, kada ka yaudari wanda ya yaudare ka. Kada ya zama mutum ya riƙe maka kuɗi, ran nan kuɗin ka su shigo hannunka. Ka kuɗin sai shigo hannunka ka ce yawwa ka zauna an ce baka kuɗi amma na bai kuɗi. Oh, ba shi kuɗin. In kana so ka nemi kuɗinka. Kamar misalin malaman da suke fatawa, in ka je gwamnati duk abun da ka samu na gwamnati kwashe shi. Sun cuce ka. Abun da ya kamata a biya ka miliyan kaza, aka waye gari ana baka kaza, yin kuɗin su shigo hannu ka kaci na ce ma halal ne. Har ya ƙada wallahi Allah ba zai tambaye ka ba. Je ka bi shi. Wala takun man khanaka. Gwamnatin arna ce to an ce a ci dukiyar, an ce a ci dukiyar arna. Ku tsaya a ƙara muku albashi. Idan kuka ga ba za ku yi aiki ba, ku bar musu aikin su. Ku koma sana'a, ku koma kasuwanci. Ku bar musu aikin su. Amma ba dama ka ci amana a ce ana ɗauka a ɗauke ka kai ne kaza, wani fa ana cikin irin wannan aikin fa karatu ke da shi. Ga shi ma'aikacin wani sama yana karatu. Ba da izini ba, kai ka san haram kake aikatawa ko kai wani. In ko da izini ka je sun yadda ka je ka rubuta musu a ƙa'ida yaushe ake tura mutum aiki, a ba shi dama ina son zan je karatu. In aka baka dama ce, in ba a baka ba, to malaka ya tara. Wala takun man khanaka. Wa qala sallallahu ala al-yadi ma akhadhat hatta tu'addiyahu. Ya wajaba a kan hannu duk abun da hannun nan ta karɓa sai ta dawo da shi. Yanzu fa in ka ba mutum sai ka ce masa hannu da hannu. In ku ba haka ba zai dawo maka ban gan shi ba. Ga shi hannu da hannu ka damun da shi. Shine alal yadi ma akhadha hatta tu'addiyahu. Ba magana ka je ka dawo ka ce ban abun da a ga wa'annan mutane amana hannun ka sai ka dawo da su. Amana ce da gaske. Sai ka dawo da su. In za ku mutu ku mutu tare. In za ku mutu to ku mutu tare, amma ka fita da wane da wane sai ka dawo da su. Ana so a gan ku tare, a dawo inda aka kula ce to ga jama'an karanta da yanzu na kawo amana ka kawo amana sai da je ka buka daga yau an warware wannan sai da kuma an sake kullawa. Fa hadhihi al-awamiru tadullu ala anna ada'i al-amana na nuna mana sauke amanan nan wajibun hatamun wala yajuzu tasahulu fi. A gurguje abu zai lau. Fa yajibu ala al-wali, ya wajaba akan gwamna wanda ke riƙe da ƙasa ko shugaban ƙasa wanda ke riƙe da ƙasa ko ciyaman na local government ko a'a shugaba na masallaci ko shugaba na makaranta, shugabanci dai duk inda yake, an yansa li ra'iyatihi, an yansa li ra'iyatihi, yayi adalci ba ko adalci ba, yayi duk abun da zai haɓaka jama'arsa. Kila wannan ba za ku yadda ku ji shi ba. An baka masallaci kai ribanci, to ya kamata fentin masallacin kai za ka yi shi da kai da waɗanda kuke raya masallaci.
Ka sawa masu sallah masallacin zuciya, ka san yadda za ka yi ka kimtsa su, ka ba su tarbiyyar da ba sai an zo a muku da shi. A ce, ai wani ya gina mana masallaci, to wallahi shekara guda ɗaya masallacin mu ko haska shi ba haska shi ba, gara mata na tare to wa zan muku da duk abin da aka yi muku ɗina kuce mazaune. Ai ya kamata a matsayinka na malami ka yi abin da nan masallacin zai haɓaka. Idan mutane suka yi yawa, kai ne za ka ɓaro a ce a sai gidan Alhaji wani, ka sai mana da gidan nan a ƙara masallaci. Ba za mu ce ka ba mu kyauta ba, amma a yi masa kuɗin adalci mu biya. To shi da kuke da rai, ku da wannan masallacin ne, ka yi abin da masallacin zai haɓaka. Aka baka kila local government, to ya kamata wannan local government ɗin ka koya musu yadda za su tsaya da kansu, ka dage kaga ka haɓaka addinin su aka ba ka wancan ba sai an faɗi ba. Sahibul aqli wayyis sai mu ɗauka a dunkule gaba ɗaya. Ka haɓaka wannan abun, akwai kaza ka kawo, akwai kaza ka kawo, akwai mutane kaza ka maishe su kaza, akwai mutane kaza ka maishe su kaza, akwai mutane ka gina kaza, ka fitar da tsari kaza, ka fitar da wani ne kaza. Ko yau ka sauka ka yi abin da wannan local government ɗin ta haɓaka da mutane da suke cikin sa, shine nasiha. Inda zaka gane wannan nasiha ce ake nufi, ana cewa ana bawa in an gan shi da hankali ana iya bar masa kaya ci gaba da kasuwanci, har dai yana yin duk abin da dukiyar nan za ta haɓaka. To kaga shine nasiha. Kana mai anguwa, to karɓanka mai anguwanci ne kai. Wanne irin tsari ka fitar da shi wanda 'yan anguwan nan suka haɓaka? A'a, yanzu yayin community ake. Community na har alƙalai suke na masu rabu. Su hukunta wane, su hukunta wane. Kai mai waya na waye ne, duk mai waya ya kashe. Don kana da matsala yanzu wasu ba su sun da matsala. Mu ba mu da matsala, wannan ce matsala. Kai isa ka ga wanda ya taso ta wurin mu ga abin da ya kawo. In ma ɗaurin aure ka zo, to sai ka haƙura yau ta gasa da kai. Gobe ɗan ba ka ƙara. Sai ka tafi abinka inda ake sallah ƙarfe 1 shaf. Yanzu duk wasu sun koma kasuwa, tafi abinka. Ba matsala. Sai dai muskilan ɗaurin aure ya kawo ka. To tun da ɗaurin aure ya kawo ka dole ka yi. Ka san ba mu za mu bi ka ba, kai za ka bi ni. Saboda haka nan me nake magana ma akai? Yauwa, ko abin nan ya kamata to yanzu ko ƴan kwamiti wacce hanya kuka yi? Kun tara kuɗi, kun sa ƴan sanda kaza, kun tara shi na wata shiga kuke nema. Ba al'umma kuke shugabanta ba, ƴan sanda kuke shugabanta. Ƴan sanda suna albashi, suna da albashi daga gwamnatin tarayya. Akwai budget ɗinsu da ake nasa musamman. Amma al'umman da kuke shugabanta, ku faɗi alherin da kuka kawo anguwan. Don da dama 'yan boko wanda suke tunani suna cewa ai babu hanyar da za a biya ɗaukaka a yau sai dai hanyar community, amma ba da Bahaushe ba. Ba dai community Bahaushe ba. Mulki ya samu inda zai kuɗi kawai. Ba dai a community Bahaushe ba. In can Inyamurai suna da community sun gina karansu, idan Yarbawa suna da community sun gina abin nan da su, Bahaushe bai da community. Da zaran mutum ce shi kaza ne, shi kaza ne, banda yadda zai juya anguwan ta mulki ba, juya anguwan ta ci gaba ba. Shi karan kansa bai da mutum 5 a tare da shi lafiyayyu, bai da mutum 100 a da zai ce a anguwan a fito a aikata kaza ba za a fito ba. To wa ya san shi? Wa ya san amfanin shi? Bai tare da kowa, amma in rikici ne ta zo ya taro yan iska anguwan. Shi ke na tafi a yi har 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 sai kaga jama'a nan. Su ko sun ga abinci ne ya samu. Da ma za a yi faɗa suna so a ja ƙona gidan wani da gudu za su saboda za su samu abinci a. Amma ba wasu mutanen kirki ne ba. Na kirkin wanda za ka iya samar da su, ka ba su tarbiyya, kun ba su kaza, ta yadda ka ce ku zo mai kaza za su tsaya. An ce yau ku fita gaba ɗaya anguwan nan yau ranar nan daga hudowa rana har ta faɗi aiki za a yi tukuru ba mai bin. To me amfani ka inyamurai ba haka suke ba.
Ana ba mu labarin isha'atu, sai dai ba da su muke koyewa. A cewar sai daga mutum ba sa yadda ma shi wata a anguwan mai amfanin ka har ta za a saka kwamiti. Ba rikicin zuwa shari'a ne ba. An kama wanda bari jan karɓo shi. An yi wane ne wanda jan karɓo shi. Akwai wanda shi ba a kama shi, ba abin da ya wuta. Shi yana neman yadda zai samu ci gaba ne a rayuwarsa. To da sarakunan da community gaba ɗaya haka bi aka danke. Takamaimai me kuka aikata? Babu. Kun yi hikima kun dawo da wuta? Kun yi hikima an dawo da kaza, ƴan anguwan na ko wanda babu wuta a gidan shi. Shi kwan ɗauke wuta gaba ɗaya duk ɗaya ne, amma ai ku na jama'a ne gaba ɗaya. Kaga an fara shirya mulki musamman. Wallahi ya tara. Wannan ɗan muƙamin da kuke gani, wallahi sai kun tsaya gaban Allah. Zai muku bincike, ba kila yadda nake faɗi ba. Idan kuka kuɓuta shi kenan. Ni na son Allah ya kuɓutar da ku. In ko kuka shiga da wannan wayan da ke cikin zuciya wanda kuke aikatawa, wallahi ku jira. Alimu sirri wal menene wal kafaya yana kallon me manufan ku. Tun da me ba za a ce a ai da ruwan ciki ake jan na rijiya, ko kawo kaza kaza sai a ja muku kaza kaza, ha ba ka za ɗaukar za a yi kaza kaza kaza, to shi kenan mu a matsayin mu yan kwamiti ga miliyan ko bai kai miliyan ba, 100,000 cikin mu nan ba wanda 100,000 zai gare shi, sai dai in ba ta kama ba. Ran da ɗanka ya kwanta 200,000 za ka nemi. Amma harkan addini ko a harkan anguwan ba ka tunanin ai 100,000. Yan kwamiti sun yi abin da suke iya, sun hana 100,000 su wajen 31 an yi wutar. Kaga 100,000 sau 31, masha Allah, an samu miliyan 3 da wani abu. To kaga ko ƙasa za a zuba a kan titi, ai za a fara zuba taku. Lokacin nan za ku ce to mu kasan talakawa galiban mu aiki muka yi, ba mu da kuɗi, ba mu da kaza, amma ga yadda muka yi. In za ka shiga layi muka shigo layin mu, in kuma za ka na da sama da haka ka kawo naka, amma mu ga abin da muka yi. To a lokacin nan ne mutane za su ga su bi ku ko yaya za a yi, an san kuna da amfani. Inda wane na da kuɗi zai yi wannan abu shi kaɗai, amma bayan da shi, amma ya shiga ya fita ya kawo ya ajiye 100,000. Saboda haka nan mutum dole ne duk inda za ka karɓi shugabanci to ka tabbatar da ka zo da abin da zai haɓaka nan wurin. An yi sabon kwamiti, da can masallacin nan ga yadda ake ciki, ga yadda ake ciki. To yanzu kaga ka dubi yadda ake ayyuka misali. Mu ne muka tara aka yi kaza, mu ne muka tara kaza, ba wai kwamiti masu zuwa su karɓo taimako a wurin jama'a ba. Ya, su magana su. Abin nan da suka bayar shi zai janyo kowa ma izo ya shiga ciki ya bayar, ba damfara aka shirya ba. Saboda haka nan ya zo da an me an yansa li ra'iyatihi insahi, ina maimaita muku shine kai yadda abun zai haɓaka. Wa yajibu alal qadi, dole ne akan alƙali an yi adila fi hukumi. Yanzu ko alƙalanci aka bawa mutum ɗan ƙaramin alƙalanci an kawo, sai mutum ya fara ɗeba ‘ya'yansa. ‘Ya'yansa zai fara ɗibawa, aboki yaron da yake aike shi zai ɗauka masa, sauran duk a watsa musu haka. To ko dai gaskiya ne za ka yi shugabanci ko a baka rabon abu ko ka ba da kaza, ba ka farawa da ‘ya'yanka, inda wanda zai rasa to ɗanka. Kai ba kuma ɗa da ƙasar babanku ga matsayinsa, ka shirya ɗaukan wahala. Ka shirya za ka je sai babanmu ba zai ba mu ba. Sai an gama ba mutane. In kana son a baka dalili ya baka. Lokacin da aka tara kuɗi a musulunci, sai kuɗin suka taru zamanin Umaru, ba a san abin da za a yi da su ba, sai aka ce yanzu a fara ba wa mutane allowances, kowa a yanka masa abin da zai ci. Ba a san ba. To ya za a yi haka? A ƙirga mutanen to, a kalli dukiyar da ke asusu. Aka fara ƙirga jama'a, ƙabilan Umaru, Adawiyawa su suka fi yawa. Suka zo suka rarrace ma Umaru, Ka fara da mu, ka san mu muka fi yawa. Sauran ƴan ƙananan ƙabilu ƙananu ƙananu ne, ba su da yawa. Ƙirgen su ba zai ba da wahala ba, amma kaga ƙirgen mu zai ba da wahala. A ba da kai a fara da su. Umar ya ce, wato kuna so ku hau kaina ku ci abinci. Wallahi ba za a yi ba. Duk da tawon da suka zo ba za a yi ba. Za a fara da ƙananan ƙabilu ne, kai ba ma ƙananan ƙabilu ba, gaba ɗaya ƙabilun sai an gama su kafin shigo ƙabila na ita ce ƙarshe. In ma za a rasa to su za su rasa. Tare da shi ne amana. Amma amana ka fara ɗiba matarka, ka fara ɗiba ‘ya'yanka. A'a, amana irin wannan ta demokuraɗiyya, in kun je ofis kun je majalisa sai kun fara cire albashin ku tukuna da kanku, ɗebi da kanka. Sai an ba ku kuɗin gyara gidaje, sai an ba ku kuɗin kaza, sai an ba ku kuɗi kamar yadda ake ta faɗa mana, muna jin abubuwan kaɗan kaɗan na sulwa na zuwa wurin mu. Ina ka ga amana? Kha'inu mithluka. Ina maganar amana? Ai sai a fara to ni gaskiya ƙauye na masu matalakawa ne. Wannan kuɗin da za a bani in gyara gidana, a bani inda zan ɗan zuwa ko ƴan hanyoyi in faffasa musu ta inda za su san dai lallai na shigo gidan gwamnati. Ko da babu akwai wuri kaza gona ce ga rafi ba yadda za a yi, ku bani ɗan abun da za ku bani in je in rarraba ko da gada ta ice in masu. Su dinga haurawa suna kawo abincinsu, ƙasar kanta tana ƙaruwa da shi. Su kuma su zo da abun a ruwan sanyi. Sai amma an baka kila miliyan ka za ka gyara gidan. Gidan nan ba abun da babu a ciki. Haka za a kwashe in an sayar maka ma da wannan abun an nemi ne ka yi arziki. Sannan dukkan komai na gina haka za a ɗauko zuwa kawo shi. Kace kana tsare amana, wata amana? Mayaudari irin ka, macuci irin ka. Ga motan hawa, ga kuɗin kashewa, ga menene ma banda abubuwan da suke shigowa wanda baka san ma daga ina suka bullo ba. Saboda ka ba da haɗin kai. Shi a ƙauye ne. Ni dan ƙauye ne, ba na shakkar ɗan ƴan ƙauye nake wakilta. Wannan kujerar da jinin ƴan ƙauyen ba ka samar da ita. Saboda ka ba abin yadda zan manta da ƙabila na. Ƙabila na kaza, ƙabila na kaza, jama'a na kaza, a addinin su ana taɓa su addinin ka ce ka san abin da ke ba a cewa addini sai a ce al'adar ƙabila na ne, a ba su su yi abin su. Ba wanda zai shiga ya damalmala mana tsarin al'ada. Yaushe za a ce za a kawo ƙa'ida namiji zai iya auren mace, mace za ta iya auren mace, namiji na iya auren namiji, wannan na iya yi haka ba ce a san wannan ba zai yi ba. Ni ya saba al'adar mu. Wannan an shirya kenan Najeriya don a rusa mana addini, don a fasa mana kaza, musamman abin da ya kawo ne saboda wannan. Ba zai yi ba mu yadda sai dai a rabu da doke-doke da sun san zan iya suka turo ni. A lokacin ka burkuce in ma za su kashe ka su kashe ka, ai menene kawai na nan sun shirya, wallahi sun ɗauko farsa. Shine amana da aka baka, ka tsare wannan. Dole duk abin da za a yi ma ana faɗin kalma da za ka yi raddi a kalma da ka ji ta yi kama da ƙauyen ku, ta yi kama da ƙabilar ku, wannan maganar ƙabilar ka ake ciki, ake magana a kanta, ka fito a yi wacce za a yi, ba zai yiwu ba. Wannan abu da aka da shi mu ake so a ci mana mutunci, to ba mu yadda ba, ina ina mu ina mu. To dole ne ya zama ainihin ana da irin wannan qadi ya adilu fi hukumihi. Wa yajibu ala al-mudarrisi, ya wajaba akan mai koyarwa an yukhlisa fi tadrisi, yayi tsakani da Allah koyarsa, ba wai ya zo isa hannu shine ba inda za a kama shi ba. Yayi don Allah, yayi saboda Allah, yadda waɗannan yaran za su samu ci gaban da abin da ake koya musu ana koya musu. In ku ba haka ba, kai mai koyarwa a islamiyya da mai koyarwa a boko macuci ne kai, kha'in khalis, zallan mayaudari. Yau da kalar dole kai koyar da don neman ci gaban yaran ba don neman albashinka ba. Dole ka tsaya kai saboda Allah a wannan koyarwar. Niyan su ma Allah ya ɗaukaka su, Allah ya me yake da suna ciyar da su gaba, su ma addinin su yi kyau, musamman ballanta ta an ɗauke ka da ayarki. Dole matsalan addini, hatta ma ka samu wata dama da za ka iya tsallakawa, tun da abincin ka an yanka maka, Ka hakura da kaɗan da aka baka. Wa yakunu qudwa, ya zama abin koyi hasana li tullabi fi jami'i tasarrufatihi. Wa yajibu alal muwazzif, dole ne fa akan ma'aikaci wanda aka danka maka amanan tattaro mana kaza a nan. Admin ne kai, kana wajen a yana tattara fayiloli, menene, wane ne, wane ne sirri, wane ne sirri, ka tsare sirrin da ke ciki. Sannan kuma kowanne ba ake nema a zo a same shi can inda yake. Mai zuwa ina buƙatar kaza, ta kai ka ɗauko, ba ka ce masu je ɗauko. Ka zauna ana neman abu shekara da shekaru, mana ai ba a gaurin ba, ina nan kila wani ne ya ɗauki fayil. To me aikin admin ɗin nan? Wa yakunu qudwatan hasana li tullabihi fi jami'i tasarrufati. Da wannan na tsallake, wannan na wuce. Wa yajibu alal muwazzif an yu'addi al-amala, ya ba da aikinsa yadda ake buƙata, alladhi ulita bihi. Shine da fara zai yanzu misali aka danka maka karɓan kuɗin makaranta, amana ne. Aka danka maka alakin sayar da ko amana sayar da baji, kana za a baji kaza ka ɗauka ga kuɗin su. Aka damƙa maka amanan kama latti, to ba zai yiwu ba. Wancan ɗan abokinka ne kake wuce wuce da gudu, wancan mata abokinka sai ta wuce sun da gudu. Ha, kun yi latti, kun yi latti gaba ɗaya. Ba sani ba sabo, ba ɗaga ƙafa. Idan ka ɗaga ƙafa, macin amana da ke. ‘Ya'yan ‘yan kwamiti za su zo, sai ka ce to su su wuce saboda su ne. ‘Ya'yan malamin ka za su zo su wuce, ce duka kuma yadda su gida. Wanda ya fi cancanta a mai da ‘ya'yansa, ‘ya'yan shugaban makarantar. In matarsa ke yaudararsa, sai ku gaya masa. Suwane da suwane ba su zo makaranta ba, jika tambaya ba, sun zo na mai da su gida. To haka ji wani banza a wofi ya zace, ai to ban samu sarari ba, shi isa na kasa yanzu, wallahi na riga na rantse ba za su je, ba za su koma gida ba sai sun je makaranta, a yi min arziki. Ya ce oh, ka rantse ba za su je gida ba, kai su gida na. Ai ba gidanka suka je ba, amma ba karatu ba. Ko kai waye. Nan ne makaranta za ta zama makaranta. Nan ne kuke mutane, in ko ba haka ba mutum mutumai kuke. Ba ka muka da kai ba, za ka mana ‘ya'ya ƙarfe kaza, za ka zo ka kwashe su ƙarfe kaza, don haka nan ba yadda za su zo mana da ci. Za su koma gida. Ko ka je ka turo su ka koma daga can gefe, mai keke napep ko mai mashin ya zai zo shi maka ka shiga ciki sai gudu. In ya gudu kamar yadda su a dinga gari. Har ka ji masu ba da nasihar banza suna zauna da ai malam irin abin da ake ɗin nan a mai da yara gida zai a suke yi a daji suna wasa, ka tambayi ubansu ya aka yi. In wannan mutumin ɗin abokinka ne, ka je ka samu ‘ya'yan nasa, wane kai kake ‘ya'yan nan ko mai mashin kake badawa. Ba za a yi wa su masu yi wa ‘ya'yan haka ba, lugudan wasu ya dawo wanda ya kore su. Saboda kai wanda ma ‘ya'yan naka su ɓata ko. Tunda don menene ba mu yi da su wani ne zai kawo su ba, kai ne ka zo da shi isa ku daina karɓan ‘ya'ya sai a hannun babansu. Wanda bai da lokacin da zai kawo ‘ya'yansa da kansa ku ce ku yi haƙuri. Matarsa ce ta ce ba za ki iya ba, ki turo mana mai gidan tukuna mu yi magana da shi baki da baki. 8 ne duk wanda kula 8 bai shi ba. Ƙarfe 1 aka za a tashi, to ƙarfe 1 na yi ba da shi. Kowa ya riƙe ‘ya'yan, a ni ina son koya musu wasu abubuwa da wuce ka koya musu da safe. In baka da lokacin koya musu da safe, ka fitar da su makarantar ba, ba mu son koyarwar ka. Lokacin da muka sa ɗin nan lokacin za ka zo ka koyar, ba in an tashi ba. Wannan in ka ce sai an tashi za ka yi wani abu, sharri kake nufi ba Allah kake nufi ba mu. Kana da wata manufa ne?
Wani amma misali ta kai shi gadi makaranta ko kuma ya yi tunanin kan gwamnati haka amma bai samu wajen karantarwa.
Eh.
Sai ga malamai suna zama suna hira da masu aiki cikin makaranta. To ya halatta ne ya sa baki ya mai makaranta ko kuma?
A ya kamata ya faɗi tun da kaga ana cutar da ɗan uwanka. Allah ya kamata mana ba sai amma fa ka san ka kama. A zo ka samu mai makarantar gafa abin da ake bayan ka faɗa masa. In ka faɗa masa daga nan sannan ka shirya zai kira su. Duk yayin da kira su ya kira su ce gani. Rana kaza daidai awa kaza kun yi kaza.
Rana kaza kai da wance da wance kun zauna. Kai da wane da wane kun zauna. In malaman suka je suka sami ce to ko dai ka zauna da mai gadi nan naka ya karantar da su, ko kuma mu mu ci gaba da karantar da su, ya rage nashi. In yi ce to malam kana koran min malamai, shi kenan kai ma ka bari, ba ka zama inda munafunci. Ka bar musu, wallahi za ka samu inda za ka rayu. Za ka samu inda za ka rayu, kuma kada ka ji tsoro wane ne ya zauna da wance da wance da wance daidai ƙarfe kaza. In kana son kira maka sunan wani zan buga maka misali. Da wane ne da wane yake zama da yan mata, wane ne da wane yake zama da ƙananan yara lokacin an fita ya bar ajinsu. Kuma wane na fitowa da gajinsa ya zo aji kaza, wane dama ka kiyaye ka rubuta daidai awa ɗin daidai da kai. In kana iya ɗaukan hoto ka ɗauki hoto. Saboda haka na aiki duk wanda aka jingina masa aiki shine muraji'u ɗin nan. Ainihin unita bihi fa yahfazu waqtahu, ya tsare lokacinsa. Wa yurattibu a'malahu, aikin da aka damƙa masa ya tsaya ya tsara shi. Duk da mu ma muna da wani ciwo da babu ba su ka'idojin aiki. An baka aiki kaza ma akwai kaza zaka dinga yi, kaza zaka dinga yi, kaza zaka dinga yi. Wanda yake tsallake wannan ba aikin ka ne. To in an riga an baka a rubuce to kakka shiga wani wuri. Kana ji? An riga an baka a rubuce ga abin da zaka yi, ga abin da zaka yi. Shikenan. Aikin ka ka buɗe ƙofa, aikin ka ka rufe ƙofa, za su kashe kansu ba ruwanka. Wanda ya zo ka buɗe masa ƙofa, in ya tafi ka rufe ƙofa. In wani zai fita da wani kwali kwali ka ce me a ciki, a ji. In wane ne zai ɗauki ka ce ba ce min haka. Kuma kada ka tashi sai abokin aikin ka ya zo. Shiga ka duba. Komai yana nan, komai yana nan. Ko ina ka zace gashi can. Da akwai wani duron ana ban gan shi bai ce gashi can a baya. Komai ya yi daidai, komai ya yi daidai, ka sa hannu ka fita. Ka bar masa makaranta a hannun shi. Don ka ba kullum kada ka fasa, kullum sai an yi wannan ka'idar. In ka zo babu kowa a ciki, mai aiki ya riga ya tafi, ka ce to gaskiya ba zan karɓa ba. Alhaji na zo na tada wani ya fita. Ko Allah ya gafarta mana na tarar da wani ya fita, ban san ta'asar da aka yi ba. Na zo na tadda makarantar nan ba kowa. Kuma ko malami za ka yi handin over da shi sai ka kewaye makaranta kaf. Kaga duk komai akwai. Amma in abin da babu dole kana zuwa za ka kama gadi sai ka bi makarantar nan har itatuwan makarantar sai ka ƙirga ya ce kaza ne. In kana da mantuwa ka rubuta. Duk abin da ke akwai saboda gudun kada wani ta asa gobe a liƙa ma. Wannan shi ne ka'ida. Wa yastabihu me yake da suna wa yastaqbilu muraji'ina, masu zuwa ya karɓe su hannu biyu. Mu namu kusa kusa yayin yara suka zo ka karɓe su hannu biyu. Alhaji barka da zuwa. Ya aka ce a'a na zo in ga gwamma tana zuwa makarantar ko ba ta zuwa makarantar. Wannan kaga ko masa ne. Nan take zai shiga ciki ya ɗauko rijista ce a tana zuwa. Ce na je tana zuwa, ba mamaki akwai alaƙa tsakanin ka da ita. Ba ta zuwa kila kafin ta zo sai ta ba ka ɗan wani abu. Yi isa ta tafi abunta. Ina so in gani. Da kuma ka rijista. Gashi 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 gashi. In ɓoyewa yi ta rubuta mata ta zo nan kuma sai ka ce Allah ya isa. Yanzu shari'a ma yi a gaban Allah in ƙarya ka faɗa ne ma yi a gaban Allah. Zuwanta tana zuwa akan lokaci to dole ba ta zuwa akan lokaci. Ina take makalewa gaskiya ban sani. Ta zo min rana kaza lokaci kaza a galabiyan zuwa lokacin ta ko lokaci kaza da lokaci kaza haka nan take zuwa. Kullum sai bayan sallar la'asar take zuwa. Ka faɗa wa baban. Kada ka ce to a in ku haka ne sai na saki uwar ta ke ka daɗe baka sake ta ba. Ka sake ta. Ana jin tsoron abin nan, ana jin tsoron mutumin yana da zuciya don Allah ka rufa min asiri kada ka faɗi, in ka faɗi zai saki uwa ta ce kin daɗe ba su yi wata ba. Ni kuma in je Allah ya sake ni? Ni Allah ya hana min rahama? Ba zan ɓata aljanna ta ba saboda sharri. Alhaji ba ce ba ta zuwa sai lokaci kaza. Ko da uwar ta zo ta same ka dan Allah saboda kafa ka san shi ina da zuciya in an yi magana saki, in an yi magana saki. Sai zai da su. Amma gaskiya zan faɗi ta.
Wa yunhi talabatihim, ya ba su abun da suka zo nema, talabatihim, wa yastami'u ila shakawahum, ya ji kukansu, ya san yadda zai yi ya taimake su, ya biya musu buƙatar. Wala yuhabi qariban, bai daga kafa ga na kusa. Yanzu abin misali, muna da makaranta ta ɗaya, sai ‘ya'yana suka je ƙarfe 7 da 8:30. Idan ka ba su suka shiga makaranta, ka ci amana ta, kuma ni ban yafe maka ba. Ban yafe ma ba. Ka kora su gida. Idan Allah ya tsinka yadda ni shikenan, in ma bai tsinka yadda ni ba, ka san yadda shigul gaba na ke ce jiya fa su wane ba su zo makaranta ba. Kaga sai in san yadda zan je in samu in gyara shi, kai min taimako. Amma ka rufe asiri ka ce to kasan malam, kasan kaza, abubuwa sun yi yawa, matan mama mai isa kike barin su kuma su zuwa da wuri ne ce munafiki kake. Ni ban ce kai je kai magana da matata ba. Kuma ban yafe maka kai je kai magana da ita ba. Ban yafe ma ba. Ka je ka ce mata kaza kaza, dan Allah ka san malam ina da fushi, ka san malam kaza kaza kaza, dan Allah a dinga kawo annan nan nawa da wuri, a dinga kawo annan nan nawa da wuri, sai ba komai za ka wallahi kaza ne kaza ne faru, ka ci amana ta. Ka koro su. Ban ce ka kore su kafin lokaci ba, amma lokaci ya shiga ka kore su. Su gida. Shi ne ka tsare amana, in ku ba ka ba an ka ka'i. Karis. La yuhadi qariban. Ba maganan wani na kusa, ba wani maganan babban aka sa ka'ida. Aw sadiqan ko abotaka. Aw yuqaddimu ahadan, ko ya gabatar da wani ala ahadin bi ghairi haqqi. Ai kaga misali, ko da na layi aka ce muna layi ana gaskiyar magana, wannan ita ce gaskiya. Illa ana lura da mutane yadda ka san sababbin musulmai. Yadda ka san sababbin musulmai. Yanzu nan kana iya cewa wani kai masa magana sai koma gefe ya an nuna min kabilanci, an nuna min ni kaza kaza ne, an zo an ci mutunci na, saboda haka nan ni ma wallahi ce a baka shirya ba, mu a musulunci ba kabilanci kwata kwata. La ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah. Ka yadda da wannan ka to za mu zo mu zauna kan ka'ida. Idan ka saba za a saba maka. Da wannan sama da ƙasa ta tsaya. Amma ba wai da saɓawa ba sama da ƙasa da tsaya. Da wannan ne da'awa take kafuwa ta haƙiƙa. Amma da alfarma alfarma, da ƙarya akan ƙarya, yaudara akan yaudara, ƙarya cikin ƙarya, ba za ba inda za mu. Gaskiya za a bi, kuma duk wanda zai hulɗa da mu, ka yi hulɗa da mu akan wannan gaskiya. Shi ne wanda zai mana sauƙi, shi ne wanda muke ganin mu an samu mafita, kowanne bango a taɓa shi. Saboda kan au yudayyi waqtan dawami, ko ma'aikaci ya tura lokacin aiki. Ɗaukan ka aka yi ba awa awa aka ɗauke ka ba, akwai aikin awa awa. To nan za ka zo ka tsaya awanka, amma aiki aka ɗauke ka 8 ƙarfe 1. To ba ka da wani ƴanci, ba maganan kana da lalura, ba maganan ka zo kana faɗa da shugaba, dan me wani ya tsane ni, wani ya yi min kaza, wani duk abin da nace baya karɓata, daidai kai ko ba daidai ba, ba daidai mai barci an gama. Kana iya ci gaba ko ba za ka iya ci gaba? In ba za ka iya ci gaba ba, to ka ajiye wani aikin wani zo ya karɓa. Mun yi wata hikaya, na san ba za ku son faɗe ta ba, amma zan faɗe ta. Saboda domin mutane ya kamata su sani. Ɗan waje na suka ɗauke shi aiki a nan wurin tafis. Aka ce to, yanzu ya ce to, ya je ya samu shugaban. Ai ni saboda makaranta nake zuwa, in na dawo ina son in ci abinci, to ka dinga cin abinci, ka dinga zuwa ƙarfe 2. Shi ne ya zo ya tona kan shi gaya ni, baba, na ce na an yanzu an ɗaga min kafa da ƙarfe 2 zan dinga zuwa. Na ce to, kai amma fa sun kyauta. Kai suna da kula. Ya fita ya tafi, sai ga shugaban yanzu ce to, ko dai ku kori wane ko kuma ba ki aiki ka kai. Wallahi kada na kuskura na sake samun ka a makarantar nan da wani kuna makaranta ba ki aiki ka. In za ta kai in rufe wannan makarantar to na koma ta rufe ta. In dai sai da yaudara ta kuna muhabati ga 'ya'yana.
Daga kada wani ya ji galiban ina ganin abun ba ku san su ne ba ne. Saboda kana dole yana ga sai an zo an faɗi a gaban jama'a. Sai ka sallami mutum daga makaranta a tare shi ne aka yi. Sai ai an zuga malam. An zuga malam a kaina. Yanzu an kai sara na wajen sai ba wanda yake kawo saran ka. Da ni da kai muke hulɗa. Kuma ko kai ɗana ne ka saba zan saba ma. Gwargwado ku roƙi Allah ya taimake ni. A ku roƙa Allah. Akan wannan aikin da nake son ya ka. Ban ɗaga wani mahaloki kafa. Saboda kana duk wanda ke makaranta tun da wurin ka san ba za ka iya bi ba, ka fita kawai ka bar mana makarantar. Shi ne aure. Amma kana da haƙƙin ai ma bayani. To ba kai ba kaɗai, an wa mutane ma bayani har magana ta same su. Wa yastami'u ila shakawa, ka tsaya ka saurari ƙararsa. Uba ne ya kawo ƙara, miji ne ya kawo mai ne ɗin matarsa, kai na neman bayani ka karɓe shi hannu biyu kai masa. Wala yuhabi qariban aw sadiqan aw yuqaddimu ahadan ala ahadin bighairi haqqi aw yudayyi'a waqtu dawami, ko ya zauna ya ɓata lokacin aiki. Wani mai yaudari haka yana dawowa dama zai ba da tas. Ina karɓan tas ɗin sai dinga ɗiban littattafan tas ɗin, ya ɗauko ga abun lissafi, ga calculator, ga menene, kai da ganin sa ka ga ma'aikaci. Duk aikin da yake sai je nemi ofis ɗin gabansa. An jima ya fito ya zagaya da wannan kayan aiki, kana kai amma fa ana ƙoƙari, wannan macuci ne na ƙarshe. Baya ba da aikin sai da ya cancanta. Sa hannu ma wani bai damu da sa hannun ba, saboda shi abin da zai ko ka sa hannu idan baka yi aikin da aka saka ba, ka ci amana. Mun san za ka iya ne muka saka. Amma ka ci amana haka, muna kiran ka maciyin amana. Makin ga lokacin da aka ce a kawo takardu, ka ce kai baka samu dama ba. Sauran duk da suka damu dama ba, to tunda baka samu dama ba, a je mana aiki. Ba za mu saka abin da ba za ka iya yi ba, a je mana aiki. In duk kuka ajiye aiki sai mu nemi kullum mu rufe makarantun, ba mai bin mu washi. A rufe su a tsaya da karatun haka. In dai ba za a ci gaba da zama akan gaskiya ba, to a rufe makarantun. Wa a'zamu min zalika, wanda yake wannan girma, inimtana'a min injazi ba'd al-mu'amalat, ya ki zartar da abin da aka wajabta masa. Hatta ya dafa alahul maraji, sai iyayen sun bashi ɗan cin hanci, an kawo akwai wanda tsumma riga za a bashi. Ai za ka mutum ya zo da ɗan kifinsa, ya zo da ɗan manjansa, ya zo da ‘yan yadukansa, zai raba malamai, cin hanci ne. In haka zai zauna a gidanka, can ya biyo ka gidanka ka je ka bashi. Wani zo ka karɓi kaza, amma ba makaranta ba, ba da sunan makaranta ba, makaranta ba ita ta yi muku ba. In makaranta za ta yi muku, za ta yi muku nasu daban. Amma wani zai isa ya so, ya zama kai kana da makaranta shine da malaman. Haba wayo ma ya san naki. Min almali, sai an bashi wani abu na dukiya. Innahu bihadha yajma'u bayna jarimatayn azimatayn fi amali akal almali alharam, wajen cin dukiyar haram. Wa qad kasura hadha baina man la dina lahu wala haya'a. Irin wannan yayi yawa a wurin marasa addini, marasa kunya kuma. Fasaru yabi'una al'amala, suna sayar da aikin bai'an, wa yu'dhuna ibadallah. Inna Allaha kama amara bi ada'il amanati faqad naha anil khiyana. Ya hana ha'inci. Inda ke ya ayyuhal ladina amanu, masu imani, to la takunu Allah, kada ku ha'inci Allah. Duk ha'incin da mutum ya addini, Allah ya ha'inta. War rusul war rasul, kada ku ha'inci manzon Allah. Wannan manzon Annabi Muhammadu ne. Wa taqulu amanatikum, daga nan ku ha'inci amanonin da aka ɗora muku, wa antum ta'lamuna, kuma kun san ku kun ci ala kun ci wannan amana. Saboda yawan abu, na san mutane ba gajiya suka yi da shi ba. Sai abu ne wanda ya zama dole, to ya kamata mu yi shi kila yadda za a la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Mai yiwa ko wata munasaba ko wata menene muna iya ɗora wannan a kai don mu ji ƙarshen abin. Allah ta'ala ya mana taimakon tsare wannan amana.
لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، عباد الله، إن الأمانة ترفع في آخر الزمان. فقد روى البخاري ومسلم عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين قد رأيت أحدهما وأنا أنتظر الآخر. حدثنا عن الأمانة نزلت في جذر قلوب الرجال، ثم نزل القرآن فعلموا من القرآن وعلموا من السنة. ثم حدثنا عن رفع الأمانة فقال: ينام الرجل النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل الوكت، ثم ينام النومة فتقبض الأمانة من قلبه فيظل أثرها مثل أثر المجل كجمر دهرجته على رجلك فنفط فتراه منتفضا منتبرا وليس فيه شيء. ثم أخذ حصاة فدهرجها على رجله، فيصبح الناس يتبايعون فلا يكاد أحد يؤدي الأمانة حتى يقال إن في بني فلان رجلا أمينا، حتى يقال للرجل ما أجلده، ما أظفره، ما أعقله، وما في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. ومعنى الحديث أن الأمانة كانت موجودة في الناس عن طريق الفكرة والوعي، ثم تقبض منهم لسوء أفعالهم. قال تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. فتزول الأمانة من القلب أو من القلوب شيئا فشيئا، فإذا زال أول جزء منها زال نوره وخلفه ظلمة، ثم إذا زال الجزء الثاني خلفه ظلمة أشد من الظلمة التي قبلها. ويصبح الأمين بعد ذلك غريبا في الناس حتى يمدح ما لا خير فيه ولا إيمان. فاتقوا الله أيها المسلمون في أماناتكم. روى البخاري ومسلم عن عمران بن حصين رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، ثم يكون بعدهم أقوام يشهدون ولا يستشهدون، ويخونون ولا يؤتمنون، وينذرون ولا يوفون، ويظهر فيهم السمن. اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا،